Bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi. Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba.
Assalamu alaikum masu kallon da saurare, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na Hausa. A safiyar yau ne a nan CFPM Taya ƙungiyar nan ta mawaƙa na addinin Musulunci suka yi taro. Ga dai rahoto daga bakin Halima Bukari.
Kamar kowace shekara, wannan shekara ma ƙungiyar mawaƙa na addinin Musulunci wanda ake ce musu JPCEN. Wannan ƙungiya, ƙungiya ce da take ƙoƙarinta wajen waƙoƙi da take yi na yabon Annabi, inda suka samu halartar jama'a, inda kuma makarantu daban-daban suka halarci wannan taro domin su ma su kawo gudunmuwarsu. Shugaban wannan tahiyar ya yi muna bayani dangance da ƙudurin da suke so su cimma.
Mun daɗe yana cikin burinmu da ya zama ga ba shi ne karo na farko ba. Mukan gani yara sukan tashi da wata irin tarbiyya ta sauraron waƙoƙin da ba su dace ba, musamman abin da shahi, tunda an ce waƙa ma waƙa ma fanni-fanni ce kwa, ko ba gaskiya ba kwa? To gaskiya akwai waƙoƙin da bai kamata a ce ana yin su ma, ballanta yara su saurare su, don ka kan su kama tankara koya musu gurɓace tarbiyya kwa. Don ka shi yasa ne mu kuma muka ce to, tunda can wasu ƙasashe muna ganin ana yi kwa, musamman ƙasashen Larabawa, yanzu irin wannan nishaɗi da ake, mutane sun sani kwa, sun san da ana irin wannan kwa. In ana yin shi za ganin mutane za su yi to gaba ɗaya su zo su saurara kwa. To mu nan yanzu ne yake sabo garin mu, shi yasa muka ce to bari mu kiran shi ma da izinin Allah, duk da cewa akwai wanda suka fara kafin mu, amma mun zo da bayan yanzu don mu ƙarfafa shi pour que ya haɓu kawo da akwai mawaƙa masha Allah garin nan masu tahiya irin tasu. Kuma mun ka ce to bari mu ƙirƙiro wannan domin ma a samu mawaƙa sha'irai masu waƙoƙin addinin Islam su kasance gaba ɗaya, su kasance sun yawa, domin da zaran an kira irin wannan taro mutane za su ba da haɗin kai. Kuma makasudin shine kawai domin maido hankalin yara biskan tarbiyya ta Islam. To da san Musulunci ya ba mu dama mu ma mu nishaɗi, tunda Musulunci bai zo takura mai kunkunta mu a cewa dan an ce addinin Islam ya hana ka ka yi nishaɗi kwa. Addini bai hana ka, akwai inda ya baka dama ka yi shi ba tare da ka saba ma sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu kwa. Don ka wani yakan iya tambaya, to ai Annabi bai irin wannan ba kwa. To a lalle hakikatan Annabi bai irin wannan waƙoƙi ba, amma akwai, yana da mawaƙa, ana ka irin su Hassan bin Sabit, waɗanda sukan yabon Islam. In an zagi Musulunci sukan mai da raddi, su zaga su rama, amma ba tare da sun sa kiɗa ba ko abin da ya shafi wani ganga abin da ya shafi haka nan kwa. Don ka shi ake ce ma nashid, in ce muku nashid ne muke, tunda akwai nashid akwai kasida kenan. Nashid ne muke, waƙen Musulunci ne muke domin gina biskan tarbiyya, kuma gwargwadon abin da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta karanta da mu da shi, kama shi ka'ida.
Shugaban tahiyar Aminu Mai Nasara ya kawo ƙorafe-ƙorafen shi albarkacin wannan taro.
Lalle mukan son kowace shekara mu ci gaba da yin hakan. Muna nan dai muna ta jiran waɗanda za su kawo mana tallafi. Don ka jusqu'à présent dai ba mu samu wata ko wani kamfani ko wani zai zo ya ce ya yi financer maka. Mu dai ne kenan ganin shi cin aljihunmu, amma insha Allah mukan sa hankali cewa ba za mu taɓa yanke ƙauna da rahamar Allah. Don ka a tunaninmu insha Allah wata rana, tunda duk abin da yake farko c'est pas facile. Don ka sannu sannu wata rana za ka ga insha Allah an ɗore bi iznillahi ta'ala. Kun diba muna da halarta ga wanga télé da ke muna wani Tambara, muna da halarta Télé Bonferey. Da yanzu lokaci ya ƙule muna, ba mu samu muka je wa cikin sauran teluka ba.
Don ka sai muka takaita da waɗannan, don ka muka ce har prochainement mu gani, insha Allah, la'alla Allah zai samu ba da haɗin kai da na al'umma da sauran masu hannu da shuni, insha Allah. Babban kira shine, kawa da kuka yi wannan tambaya, babban kiran shine na farko muna son tallafi domin wannan aiki ya ɗore bi iznillahi ta'ala. Tallafi kuma ta ɓangare ta ba wai don sai wani wani ba, duk wanda zai iya to ya taimaka domin wannan ta ɗore bi iznillahi ta'ala. Tunda ina ganin dai insha Allah ba ta saɓa ma sunna ba. Kenan in muna samun duka ɓangare, duka al'umma muke kira da kowa, da masu hannu da shuni, da waɗanda adda idée, da waɗanda adda matériel, duka mukan buƙatan tallafin kowa bi iznillahi ta'ala. Musamman ɓangaren gwamnati kuma, mu ma muna son mu shiga cikin ƙarƙashin Ministère de Culture, de la Jeunesse et de Sport ne ake cewa ko, masu kula da harkan 'yan wasanni da abun ga. To mu ma kenan ɓangaren muna son vraiment a maida mana hankali domin wannan tafiya ta ɗore kwa, insha Allah.
Daga ƙarshe dai, taimakawa a cikin sha'ani na da ya danganci addinin Musulunci lamari ne da ya shahi duk musulmi, abun da ya kamata a jayo hankalin duk wani musulmi da yake cikin ƙasarmu ta Nijar.
Bayan rahoton Halima Bukar kenan, a safiyar yau abokan aikinmu suka kai ziyara a nan gada ta biyu, wato da take cikin gunduma ta 5. Ko menene makasudin wannan ziyarar? Ga dai ƙarin haske kamar haka. Duba da ƙoƙarin da gwamnati take yi gurin gyaran gari, har yanzu da sauran rina a kaba. A nan dai da kuke gani dai sabuwar gada ce ta biyu, gada mai kawowa daga Gamkale zuwa Bayan Ruwa, gunduma ta 5, inda shara ta yi yawa, musamman duba da gurin ruwa ne. Hakan na iya kawo illa ga lafiyar jikin ɗan adam, musamman wannan lokaci da muke a ciki na damina, yana iya haifar da cututtuka kamar su cutar cizon sauro. A safiyar yau ne abokan aikinmu suka zanta da ɗaya daga cikin mazauni wannan hanyar da ake kira da Niamey Nyala. Ga dai ƙarin haske bisa wannan zantawar da abokan aikinmu suka yi da shi. A lokacin da sauran hanyoyi na babban birnin Niamey suke tsaf-tsaf kamar kana ƙasar Turai da shugabanni suka gina, bayan wannan inda idan ka duba sauran tituna za ka ga akasin haka. A daidai wannan lokaci da muke a ciki, ya hanyar nan mai suna Niamey Nyala ta zama?
Nyala, abin da ake ce ma Nyala haskakawa. Mu cikin matsala muke. Gaskiya muna da kasuwanci da muke yi, mutane su zo su biyo wajen mu, zo su sayi, ba su samu hanyar wucewa. Da sun kafa kai can sun tsaya sun yi kwana sun yi waje. Kawai hankuri da muke yi kawai saboda dai muna jira gwamnatin ta tashi. Muna biyan kuɗin mu na impôt ƙwarai ko, abin da kamata duk muna biyan shi. To ni abin da muke kira gare daga mairie ta ƙoƙari ta gyara mana hanya. Da in ba haka ba yanzu ko impôt an kama yanzu ya an bi wannan voie ga ba a zo ba wuce masu kaya nan ga da aka station ya kuna yi pavé ya ta ya sai nan bai zowa sai kai sati ɗaya sati biyu ba sai da komi ba. Kai yanzu ai kama mai nuna abu. Yanzu wanda suna da rikin ki tambaya. Ke ga hanyar ba ta dai muna manage yanzu gashi na gina gari muna gana saboda motoci su samu su biyo. Ga kayan mu nan sai mu kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku mu sai da komi ba. To kuma muna ta hankuri haka haka nan mun shekara 6 wurin ga kuma hanyar nan kowa san da take ta jima haka. Hala ya mai yala kuma mun ga layan ba. Yanzu gashi nan ko suke mana gyara ko da kuna wurin kana gani. To kuma saboda mi? Saboda ni in samu hanyar da passage mutane za su zuwa su sai kaya gare ni, ni ma in samu, ni ma in biya mairie. Amma yanzu an kawo ban samun client, ban samun komai, an kawo a abin ga facture in ban biya ba, ke za a ce ado kuma babu client. Ke kenan ni ba zan ji daɗi ba, su ba zan ji daɗi ba.
To gashi kuma wasu hanyoyin Yamai, masha Allah.
Har yanzu dai tsugunne bata ƙare ba, duk da aikin da hukumomi suke yi su ƙara zame damtse don ganin cewa hanyoyi sun gyaru kuma sun yawaita. Madalla masu kallon da saurare, da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na ranar yau. A madadin abokan aiki da suka dafa min, ni Sa'atu Ibrahim da na shirya na gabatar nake ce muku mu huta lafiya, ma'assalam.